Makasudin jan wannan hankali zuwa ga al'umman da suke rayuwa a wannan yanki shine musamman dangane da al'amarin da ya shafi wannan musiba, wannan bala'i da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabci waɗannan jihohi da su, al'amarin da ya shafi bandit ko kuma kidnapping ko kuma garkuwa da mutane da sace-sace a waɗannan jihohi kamar yadda muka sani. Da farko jan hankalin da nake da shi zuwa gare mu dukkanmu mu sani wannan al'amari jarabawa ce daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Dama Ubangiji ya gaya mana za mu jarabce ku da alkhairi da ainihin sharri, dukkaninsu fitina ce. To wannan musiba jarrabawa ce daga wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Sanannen abu ne duk lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabci bayinsa da wani abu na musiba, akwai irin mu'amalan da Allah Maɗaukakin Sarki yake so al'umma su yi da wannan jarabawa da ya musu. Kaucewa ko sauka akan wannan tsari da Allah Maɗaukakin Sarki yake so al'umma su mu'amalanci wannan jarabawan yana iya kai musu kai al'umma wato dawwama ko kuma ɗaukar lokaci mai tsayi a cikin wannan jarabawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya mana maganin wannan fitina, ya dawo mana da amincinmu da zaman lafiya a waɗannan yankuna da muke ciki a shekarun baya. Makasudin wannan jan hankali jama'a shine wasu daga cikin mutane zaka ji suna cewa tsakaninmu da waɗannan ɓarayin daji ko da waɗannan masu garkuwa da mutane ko da waɗannan kidnapper, to babu sulhu har abada, babu zaman lafiya, fire for fire ne kawai, wuta kan wuta. Wanda tsakani da Allah wannan ya saɓa ma ƙa'ida ta shari'ar musulunci, kuma ya saɓa ma ƙa'ida ta yanda tarihin musulunci ya nuna mana akan dukkanin 'yan ta'addan da aka yi a baya gabanin waɗannan. Wannan fitina ba shine fitinan farko a musulunci ba, kuma waɗannan 'yan ta'adda ba su ne 'yan ta'addan farko da aka fara samu a musulunci ba. An samu 'yan ta'adda nau'uka daban-daban waɗanda sun yi zalunci kan mutane, zalunci iri-iri, amma Allah Maɗaukakin Sarki ƙofan shi a buɗe take. In dai Ubangiji subhanahu wata'ala zai lissafo laifuffuka masu girma, masu tarin yawa, waɗanda sun girmama a idon al'umma kuma sun girmama a wurin Allah Maɗaukakin Sarki, amma Allah ya ce duk wanda ya tuba ya komo zuwa ga Allah, Allah zai karɓe shi. Ni ina ganin ba daidai ba ne al'ummar waɗannan yankuna mu riƙa fitowa muna ikirari muna cewa tsakaninmu da waɗannan mutanen babu sulhu, babu ainihin zaman lafiya, babu amsan tuba. Wannan kuskure ne. Ƙa'idan Allah shine duk irin laifin da kai masa, har in zaka tuba, tuba taubatan nasuha, Allah Maɗaukakin Sarki yana shirye ya amshe ka kuma ya ga dama ya yafe maka. Yanke musu hanzari cewa ba za mu anshi uzurinsu ba, ko ba za mu anshi waɗanda suka tuba daga cikinsu ba, ko kuma idan suka buƙaci sulhu ba za a yi sulhu da su ba, wannan ya saɓa ma ƙa'idojin Alkur'ani mai girma. Kira na gare mu waɗanda muke tofa albarkacin bakinmu game da wannan musiban, don Allah mu riƙa faɗin alkhairi. Wani lokaci za mu faɗi kalma ba mu ɗauke ta da wani muhimmanci ba, ko ba mu ɗauke ta da ƙima ba, amma girman kalman a wurin Allah Maɗaukakin Sarki ya kai Allah ya tsoma al'umma cikin fitina da bala'i sakamakon abin da muke furtawa. Da haka mu ɗauki shawaran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na duk sanda ka buɗe baki za ka yi magana to ka faɗi alkhairi. Idan ba za ka faɗi alkhairi ba kai shiru. Kowa ya san a tarihin musulunci an yi wasu 'yan ta'adda wanda a ƙarshen rayuwa sun musulunta, sun koma musulmai, musulunci ya yi alfahari da su. Misalin mutane guda biyu kawai, ɗauki misalin Wahashi wanda ya kashe Hamza baffan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sannan mu ɗauki Khalid ɗan Walid wanda ake matake da Saifullahi al-Maslul ko kuma Saifun min suyufillah, irin ɓarnan da ya yi ma addinin musulunci. Amma lokacin da waɗannan sahabbai masu girma masu daraja, Ubangiji ya jefa kalmar shari'a cikin zuciyarsu, suka komo zuwa ga addinin musulunci, musulunci ya karɓe su, manzon Allah ya yi maraba da su. Kowa ya san abin da ya faru tsakanin Annabi da Wahashi lokacin da ya zo yana so zai musulunta, manzon Allah ya karɓe shi, an ba shi kalmar musulunci, kuma duk abin da ya ma musulunci a baya na ɓarna, kama tun daga kashe shi Hamza har zuwa duk waɗanda ya kashe, wannan laifuffukan da ya gabatar, manzo Allah ya ce al-islamu yajibu ma qablahu, musulunci yana goge dukkanin abin da aka yi gabanin shi. Manzo Allah ya karɓe shi, aka ba shi musulunci. Sai dai manzo Allah ya ce mishi kaɗan matsa kusa da ni, bana so ina ganin ka. Don ina fatan waɗannan mutanen duk barnin da suka yi, da wahala su kashe wani mutum wanda darajar shi ya kai darajar Hamza, da wahala su yi garkuwa da wani mutum wanda darajar shi ya kai darajar Hamza dan Abdul Muttalib. Amma a ƙarshe Wahashi ya tuba, musulunci ya karɓe shi.
So saboda haka ni ina ganin cewa babu sulhu, babu ɗaga kafa, babu amsan tuba, duk wanda ya za a kashe, duk wanda ya kaza, wannan ba daidai ba ne. Ɗauki jihar Borno game da qadiyan da ya shafi qadiyan Boko Haram. Lokacin da wannan gwamna ya zo, Baba Gana Zulum, ai ya zo da tsari na operation wanda ya sanya mata Operation Zaman Lafiya Dole. Malamai suka ja hankalin shi cewa zaman lafiya kayan Allah ne, ba mallakan wani ba ne, balle ka ce dole sai ta samu. Shi yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa was'alullah al'afiya, ku roki Allah zaman lafiya. Kar ku yi fatan haɗuwa da abokan gaba, kar ku yi fatan haɗuwa da abokan wato rigima, ku roki Allah zaman lafiya. Ashe zaman lafiya kayan Allah ne. Da wannan bawan Allah zo ya ce zaman lafiya dole, Operation Zaman Lafiya Dole, malamai suka ce mishi a canza wannan title din, bai yi ba, domin zaman lafiya na Allah ne, a koma a roki Allah zaman lafiya. Da suka sauka akan wannan tsarin, aka komo zaman lafiya ta Allah ce, Allah ka ba mu zaman lafiya. Yau jihar Borno tana cikin jihohin da ana buga misali da su wurin aminci da kwanciyar hankali da zaman lafiya da kyawawan mu'amala daga wurin shugabanninsu. Wallahi haka muke kira da sauran al'ummomin waɗannan jihohi, mu koma wurin Allah Maɗaukakin Sarki, mu nemi agaji daga wurinsa, kuma mu daina zagi, mu daina cewa ai 'yan ta'addan nan ba na gari. Abin da ya ja ni in yi wannan maganan, a duk lokacin da muka samu gaba cikin karatuttuka muna jan hankalin mutane game da wannan matsalan da ne magana akai. Idan kana bibiyan comment ɗin mutane, sai ka suna cewa wallahi ba mu ba Fulani har abada, ba ma ƙaunar su, ba ma son su, duk inda muka gan tsakaninmu da su kisa ne. Wannan ya saba makarantar musulunci. Ya koyan uwa masu albarka, mu sani addinin musulunci ya yadda ne a yi hukunci kan wanda aka samu da laifi. Wanda ba a samu da laifi ba, musulunci bai yadda a zalunce shi ko a cutar da shi ba. Kamar yadda mun sha faɗa, cikin kowace ƙabila, kowane al'umma akwai nagari, akwai na banza. Akwai a cikin al'ummar Hausa, akwai a cikin al'ummar Yaroba, akwai a cikin al'ummar Inyamurai, akwai a cikin al'ummar Fulani, sannan kuma kazalika akwai mutanen kirki cikin su. Bai yiwuwa dan an samu wasu sun yi ɗabi'a mara kyau a yi condemning al'umma, kamar yadda bai yiwuwa dan an samu wani mutum nagartacce cikin al'umma ko cikin ƙabila a ce dukkanin wannan ƙabilun ai mutane kirki ne. Ina ganin wannan lamarin ba haka ba ne. Saboda haka ƴan uwana masu albarka, mu ji tsoron Allah, mu daina faɗin kalmomin da zai ƙara sanya mu a cikin fitina wanda ba zai haifar mana da ainihin ɗa mai ido ba. Allah madaukakin sarki ya tsire mana imanin mu. Bayani zai biyo daga baya na abin da ya shafi jan hankali zuwa ga karan kansu su ainihin wato shugabanni kenan. Allah madaukakin sarki ya tsire mana imanin mu, ka zaunar da wayannan jihohi namu lafiya. Wayannan ƴan ta'adda, Allah ka shirya musu shirya cikin zukatansu, ka komo da su zuwa kan hanya ta farki na gari.
To yanzu wanda suka mutu wajen maulidin, wajen bid'a, wajen hada Allah da wani, wajen kiran Husaini, wajen hoton Inyasi, wa yayi shahada.